Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أنا مسلمي, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kuma inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, Allahumma amin. Bayan haka jama'a, barkanmu da azumi na yau, wato muna 14 ga watan Ramadana na wannan shekara tamu mai albarka 1441, wanda ta yi daidai da 7 ga watan 5 na shekarar miladiya 2020. Muna nan dai a Suratu Yunus idan ‘yan uwa suna biye da mu. Za mu tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala akan aya ta 73. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا، فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Na'am, idan ‘yan uwa ba su manta ba, a jiya mun ɗauko kissan Annabi Nuhu alaihi salam, inda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya karanta wa mutanensa, al'ummansa, mutanensa, mabiyansa, kissan Annabi Nuhu lokacin da ya je wa mutanensa, jama'arsa da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala na cewa su bar shirka su bauta wa Allah shi kaɗai. Ya ce ya musu wa'azi kamar yadda na ce a jiya na tsawon shekara 950, abu dai ya gagara. Daga ƙarshe dai ba su gushe ba suna ta cutar da Annabi Nuhu, suna ta wulaƙanta shi. Sai ce, ya ku jama'ata, idan fa matsayina a tsakaninku abun ya girmama, ya ƙure, kun ƙi amsa, da wa'azin da nike muku duka bai muku ba, he cutar da ni kuke yi, to fa ajmi'u amrakum, ni fa ga Allah na dogara, ga Allah nake taƙama, ku tara dukkan sharrinku da makirce-makircenku da kutungwilanku gaba ɗaya, da abokanan shirkanku da abubuwan da kuke shirkan da su, sannan kada ku ma yi makirce-makircen ma a ɓoye, ku tasan mun ku gama da ni idan za ku iya. Salatun zirun, kada ku saurara mun. Idan kuka juya wa wannan shiriya ta kira na baya, to ku je dama can ba wai kun ƙosa da ni ba ne don ina tambayan ku waɗansu kuɗi, ba biya na kuke yi ba, ban ce ku biya ni akan wannan wa'azin, ni sakamakon wa'azina yana ga Allah subhanahu wata'ala. Allah da ya umurce ni in zamanto ciki waɗanda suka miƙa wuya in jagorance ku zuwa ga tudun na tsira. Duk da wannan bayanan, fakazzabuhu, suka ƙaryata Annabi Nuhu alaihi salam, suka ci gaba da ɓarnansu, suka ci gaba da shirkansu, suka ci gaba da ta'addanci, suka ci gaba da yaƙan addinin Allah a doron ƙasa. Allah ya ce fanajjainahu, sai muka tseratar da Annabi Nuhu lokacin da azabtarwa ta zo, lokacin da na zo saukar da wato ruwan tufana, aiko da ruwan tufana, na tseratar da Annabi Nuhu wa man ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da shi suka bi shi, muka tseratar da su filfulki a cikin jirgin ruwa. Waja'alnahum khala'ifa, sai muka sanya na cikin jirgin ruwan nan kawai, to su ne suka yi saura. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, waɗancan kafiran da suka ƙaryata ayoyina suka bijire, Allah ce gaba ɗayansu na halakar da su a cikin ruwan tufana.
Sai na sanya annabi Nuhu da waɗannan ‘yan kaɗan da suka bi shi, su muka sanya a doron ƙasan, kuma su gina doron ƙasan, su rayu a doron ƙasan akan bauta wa Allah. Allah ya ce fanzur, ka duba ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ka duba ya kai mai tunani, ko ka duba ya kai mai jayayya da Allah, ya ku masu jayayya da Allah, ya kai kafiri mushriki, ka duba kaifa kana aqibatul munzarin, ka duba yanda mummunan ƙarshen wanda ake yi wa wa'azi ta kasance. Ana musu wa'azi amma ba sa ɗauka, ana musu gargaɗi ba sa kulawa, ana jawo hankalinsu ba sa, sai bauɗa suke. Kalli yanda suka yi mummunan ƙarshe. Na'am.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Thumma ba'athna min ba'dihi, bayan annabi Nuhu da yake shine farkon annabawan Allah. Annabi Nuhu shine farkon annabawan Allah. Bayan mun aike shi zuwa ga mutanensa sun kafurce masa, mun halaka su, mun tseratar da shi, sai ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim. Daga nan Allah sai muka riƙa aiko manzanni kawai in bulk, muka riƙa aiko da manzanni zuwa ga mutanensu bayan annabi Nuhu kenan. Faja'uhum bil bayyinati, kowane manzo sai ya je wa mutanensa da ayoyinmu masu bayyana gaskiya, masu bayyana halal, masu bayyana haram, masu gargaɗi. Kowane annabi, musamman ma ayoyin da suke hana shirka da Allah da tabbatar da tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce dukkan mutanen nan ba su amsa wa manzanninsu ba, fama kanu liyu'minu, ba su yi imani bima kazzabu bihi min qablu, ba su yi imani da abin da waɗancan mutanen da aka halakar suka ƙaryata ba. Su mai su da waɗancan na farko da suka ƙaryata aka halakar da su, to ya kamata waɗanda suka zo daga baya su kuma su amsa kiran, amma sai suka ƙaryata abin da waɗancan suka yi yin imani da abin da waɗancan suka ƙaryata aka halakar da su. Su ma sai suka bi tafarkinsu kawai wajen ƙaryatawa da ja da annabawa da faɗa da annabawa da faɗa da saƙonnin Allah. Allah ce kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin, haka nan muke rufi zukatan wato masu ta'addanci wa addinin Allah, masu ta'addanci wa iyakokin Allah, masu kafurcewa Allah. Allah ce haka muke rufe zukatansu, imani san baya shigansu. Ko da suna ganin abun wa'azin gashi a gabansu, suna gani da ido, suna ji da kunne, Allah ce saboda wani rufi da muka yi, muka ɗaure zukatan, muka shaƙe zukatan, in ji Allah, muka rufe, ba za su taɓa yin imani ba. Ba sa ganin abun gargaɗi ga wani. Bahaushe yana cewa ganin Gani ga wane ya fi wane tsoron Allah. To amma za ka ga su yanzu sun ga yadda aka halakar da wasu, su ma sai su zo su bi tafarkin kawai, ba sa taɓa imani. Allah ya ce saboda mun abun nan toshe zuciyar, mun rufe zuciyar, mun nane ta, inji Allah subhanahu wata'ala. Bayan su haka fa thumma ba'athna min ba'dihim, bayan waɗannan manzannin kuma sai muka aika Annabi Musa, su ne kusan annabawan ƙarshe. Waɗancan annabawan su Annabi Shu'aibu, su Annabi Lutu, su Annabi Ibrahim, su Annabi Dawud, su Annabi Sulaiman, su Ilyas, su Alyasa, su Yaqub, su Yusuf, su ne waɗancan. Daga ba ƙarshe-ƙarshe na wanda dab da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai muka aika Annabi Musa wa Haruna da ɗan uwansa Annabi Harun, na aike su ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da jama'arsa, da mabiyansa, da ‘yan fadansa, almala'u kenan, ‘yan fada, manya-manyan gwamnatin Fir'auna, ministoci. Allah ce sai muka aika Annabi Musa zuwa gare su. Me yasa muka aike shi da shi da Harun? Saboda Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la. Idda'a Fir'aunu al'uluhiyyata wal'uluwa. Fir'auna ya raya cewa shi ma Allah ne kuma maɗaukaki ma gaba ɗaya. Sannan bayan haka yana azabtar da Banu Isra'il ta hanyar me? Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Ta hanyar yana azabtar da Banu Isra'ila ta hanyar yanka ‘ya'ya maza da barin ‘ya'ya mata. Kai inna Fir'auna dai kana mufsidan, Fir'auna dai ya zamanto maɓarnaci ne a doron ƙasa, wa aliyan mai nuna ɗagawa ne. Allah ya sifanta Fir'auna da cewa maɓarnaci ne. Wa Fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Allah ya yi bayanin Fir'auna, ya ce Fir'auna ma'abucin wato turaka da ake kafawa, waɗansu ‘yan turaka, ya kafa ɗaya can, ya kafa ɗaya can, ya kafa ɗaya, ya kama wannan kafan ya ɗaure da ya haɗa da wancan turken, mutum a bankare yana kallon sama, ya kama ɗaya kafan ya haɗa da wancan turken, hannun hagu ya haɗa shi da wancan turken, na dama ya haɗa shi da wancan turken. Na Fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad, wanda suka yi ɗagawa, suka yi ɓarna, suka yi ta'addanci a doron ƙasa, suka saɓi Allah mahalicci, suka ci zarafin bayin Allah. Fa aktharu fiha al-fasad, Allah ya ce suka yawaita ɓarna a doron ƙasa. An tura Annabi Musa zuwa gare shi ya daina wannan ɓarnan, ya daina ƙasƙantar da Banu Isra'il, ya daina yanka musu ‘ya'ya maza, ya daina cewa shi ne Allah Maɗaukaki. Amma Allah Maɗaukakin sarki fastakbaru, aka tura Annabi Musa da Haruna da ayoyin Allah da duk waɗansu abubuwa da za su sa Fir'auna ya yi mai ya yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'arahul ayatal kubra fakazzaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Allah Maɗaukakin sarki ce Annabi Musa da ya je ya nuna Fir'auna ayoyin mu masu girma, daga ciki akwai sandan nan wanda ake jefa ta tarkiɗe ta zama macijiya kumurci. Akwai hannu da yake sa aljihu ko a hammata ya fito, hannun ya fito yana sheƙi, yana ƙyalli, yana haske, da sauran wa'azuzzuka da kafa masa hujja cewa lallai shi ba Allah ba ne, Allahn gaske da ya dace shi Fir'aunan kansa bautawa shine mahaliccin sammai da ƙasai. Amma Fir'auna fa kazzaba wa asa, ya ƙaryata Annabi Musa, ya ci gaba akan sabo da ɓarna da ta'asa da fasadi da yake a bayan ƙasa. Fa hashara fanada, ya tara mutanen ƙauye da na birni a fili, ya ce musu ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani Allahn da ya wuce ni ba. Allah ce fastakbaru, Fir'auna da mabiyansa sai suka nuna girman kai wajen bin ayoyin Allah da Annabi Musa ya je musu da shi da su.
Suka nuna sun fi ƙarfin su bi Annabi Musa, sun fi ƙarfin su ƙasƙantar da kai, sun fi ƙarfin su sunkuya, sun fi ƙarfin su duka su yi mubaya'a su bi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu, sai suka kasance ƙauman mujrimin, mutane ne kawai maɓarnata a bayan ƙasa kawai. Suka ci gaba da ɓarnansu da kuma shirka da halakar da bayin Allah. Allah ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga gare mu, shine muka tura musu Annabi Musa alaihi salam da annabi Harun. Qalu, he suka ce inna hadha la sihrun mubin. Ai wannan abin da Musa ya zo muku da shi ɗin nan na sanda ta zamanto macijiya, hannu ya zama mai haske. Sai Fir'auna ya ce, suka ce ai wannan sihiri ne a fili kawai. Abinda Musa ya yi ɗin nan sihiri ne a fili. Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, a'a, yanzu ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu gaskiyar da ta zo muku ne kuke kiranta sihiri? Abunda na zo muku da shi ɗin ne sihiri? A sihirun hadha? Wai wannan sihiri ne? Ba ku kira shi sihiri ba sai da kuka gan shi gaskiya ne ƙarara? Alhalin kun san wala yuflihu sahiru as-sahirun, kun san masu sihiri ba sa taɓa rabauta, ba sa taɓa cin nasara, amma ku kira ni, ku kira abin da na zo muku da shi sihiri, ni kuma mai sihirin kenan ko? Alhalin kun san mai sihiri da sihiri ba sa taɓa samun nasara, ba sa taɓa rabauta. Kalu, sai suka ce masa me?
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Na'am. Ƙalu, sai suka ce wa Annabi Musa alaihi salam, a ji'itana, wai kai ka zo mana ne da iya magana da iya dabara da iya sihiri, litalfitana, domin ka kawar da hankalinmu, ka kawar da tunaninmu daga barin amma wajadna alaihi abana, daga barin abin da muka samu iyaye da kakanni a kai? Ka zo mana ne ka raba mu da ababen bautanmu da iyaye da kakanni suka bautawa? Wata kuna lakumal kibriya'u, wato mu yi imani da ku kenan, mu zamanto ƙarƙashinku, mabiyanku, ku kuma ku zamanto ku ne alkibriya'u fil ardi, ku ne manya a doron ƙasa masu ba mu umarni mu bi, ku ce ku yi kaza mu yi, wato mu bar muƙaminmu da mulkinmu mu zamanto ƙarƙashin ka ya Musa, mu zamanto yaranku, sai yanda kuka juya mu, sai abin da kuka ce mu yi, ku zamanto ku ne masu umarni, mu ne masu bin umarni. Kai, lalle Musa ka ɗebo abin da ba za ka iya ba. Wa ma nahnu lakuma bi mu'minin. Wallahi mu ba za mu taɓa bin ku ba, ba za mu taɓa yin imani da kai ba, da ku ba, mu zamanto ƙasƙantattu irin wannan, mu zamanto mu ne a ƙarƙashin ku, kai ne babba a sama da mu.
Sai umarnin da ka ba mu. Ba zai taɓa yiwa ba, bin ku ba zai yiwu ba, imani da ku ba zai yiwu mana ba. Wa ƙala fir'aunu, fir'auna da buɗan bakinsa sai ya ce, a lalle waɗannan na ga masihirta ne, saboda haka ituni bi kulli sahirin alim, ku je ku gayyato mun duk wani mai sihiri ƙwararre masanin sihiri, ku zo mun da shi, in ji Fir'auna, za a kafsa da Annabi Musa. Inna ma ji'tum bihi sihiru, domin abin da suka zo da shi sihiri ne. Da Fir'auna arsala fil mada'ini hashirin, a wata aya ya aika aka taro masa ‘yan sihiri, aka tara kowane gari, aka yi shela, aka tace, aka tace, aka zaɓo ƙwararru a wajen sihiri. Da suka zo, sai da suka tambayi Fir'aun suka ce, a inna lana la'ajaran in kunna nahlul ghalibin? Ya Fir'auna, shin akwai wani lada da kyauta da za ka mana idan muka ci galaba, muka samu rinjaye akan Musa? Kala na'am, ya ce e, wa innakum laminal muqarrabin, za ku zamanto makusantana na musamman, ‘yan hannun dama na, zan sanya ku a fada na, ba abin da zan yi sai na waiwaye ku, ba abin da zan zartar sai na waiwaye ku. Falamma ja as-saharatu, yayin da suka yarjejeniya da Fir'auna, suka ji irin garaɓasar da aka ba su, suka yo layinsu, sun ma'atu saffan, suka zo cikin sahu, suka tsaya a gaban Annabi Musa za a kafsa. Ƙala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, alqu ma antum mulquna. Su suka fara tambayar Musa, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu man alqa, awwalu man alqa. Ko kai ka jefa kayan sihirinka ka nuna, ko mu mu riga mu fara baje namu kolin sihirin. Annabi Musa ya ce, ku ku jefa naku sihirin, ku fara baje naku, ku yi naku in gani. Alqu ma antum mulqun. Falamma alqaw, yayin da suka jefa kayan sihirinsu ɗin, siddabarunsu, ƙala Musa ahab, sai Musa, Annabi Musa ya ce musu, ahab, ai ma ji itun bihi sihiru, ko ai abun da kuka yi ɗin na ai sihiri ne, ba haƙiƙa ba ne. Inna Allaha sayubtilu, kuma Allah sai ya lalata shi, ya fatattaka shi, domin inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, Allah baya gyara ayyukan maɓarnata. Ayyukan maɓarnata lalata shi Allah yake yi, Allah baya gyara shi. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati, kuma Allah zai tabbatar da gaskiya da kalmominsa, shi ne abin da na zo da shi ɗin. Walau karihal mujrimun, ko da kafurai maɓarnata masu laifi bijirarru ba sa so, sai gaskiya ta rinjaya da izinin Allah. Na'am.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم، وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Na'am, fama amana li Musa, Annabi Musa shi ma wa'azin da ya ta yi fa ba wanda suka yi imani da shi illa zurriyatun min qaumihi, Sai dai waɗansu ‘yan tsiraru ‘yan kaɗan kawai daga cikin mutanensa na Banu Isra'il su ne kawai suka yi imani da shi. Su me ya hana sauran su yi imani bai samu mabiya da yawa ba? Ala khawfin min fir'auna, saboda tsananin tsoron fir'auna, tsananin tsoron fir'auna an yaftinahum wa mala'ihim, da rundunansa da mabiyan fir'auna su ake tsoro. Saboda me? An yaftinahum, saboda kar fir'auna ya azabtar da su, ya ci zarafinsu, ya karkashe su, saboda sun yadda da cewa akwai wani Allah ba shi ba. Wa inda fir'auna, Allah ce lalle haƙiƙa fir'auna la'alin fil ardi, ya nuna wato ɗaukaka a doron ƙasa, ya ɗaukaka kansa a doron ƙasa fiye da ƙima, ya ɗaga kansa da yawa. Wa innahu laminal musrifin, kuma yana daga cikin maɓarnata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ƙala Musa, Annabi Musa yana rarrashin waɗannan ‘yan kaɗan, ‘yan tsirarun da suka yi imani da shi kamar haka. Annabi Musa ya ce musu, ya ƙaumi, ya ku mutane na wanda kuka yi imani da ni, in kuntum amantum billahi, har fa in kun kasance kun yi imani da Allah, kun yadda da Allah Maɗaukakin sarki, to fa alaihi tawakkalu, ku dogara ga Allah ɗin, ku yadda da Allah, ku dogara gare shi, in kuntum muslimina, in ku musulmai ne na gaske na ƙwarai, to ku dogara ga Allah, kar ku ji tsoron fir'auna, kar ku ji tsoron barazanan fir'auna, kar ku ji tsoron azabtar wanda fir'auna zai muku. Ku riƙe Allah da kuka yi imani da shi, ya ishe ku kariya, ya ishe ku rinjaye, ya ishe ku, kada ku ji wani tsoron barazanan fir'auna. Kuma haka abun ya faru. Ƙalu sai suka faƙalu sai suka ce me?
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Na'am, faƙalu sai suka ce alallahi tawakkalna, suka ce wa Annabi Musa, ai ga Allah muka dogara, ga Allah muke dogaro. Rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan lil qaumin zalimin. Ya Allah, kar ka ba wa azzalimai nasara a kanmu, su fitine mu ta hanyar azabtarwa da kisa da tozartarwa da wulaƙantawa da kaskantarwa. Ya Allah, kada ka ba ma waɗannan kafiran rinjaye a kanmu, su mana abin da suka ga dama na azabtarwa. Wa najjina, kuma ka tseratar da mu ya Allah, bi rahmatika, da rahamarka da tausayi irin naka ya Allah, ka tseratar da mu minal qaumil kafirin, daga azabtarwa da wulaƙantarwa da kisa irin na kafirai. Kada ka ba su dama a kanmu ya Allah, kada ka ba su fawa a kanmu. Allahumma la taj'al lil kafirina alal mu'minina sabila. Ya Allah, kada ka ba wa kafirai dama wato da rinjaye akan mumunai mu kenan. Na'am.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأا لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنون حتى يروا العذاب فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Na'am, da suka yi addu'a suka koma ma Allah suka ce Allah shi ne gatansu, Allah shi ne mai musu, Allah shi ne mai kare su, sun dogara ga Allah, sun yi tawakkali ga Allah, ba su ba janyewa daga imani saboda tsoron Fir'auna. Allah ya ce wa auhaina, sai muka yi wahayi ila Musa, zuwa ga Annabi Musa, wa akhihi, da ɗan uwansa Harun alaihi salam. Allah ya umurce su cewa an tabawwa ali qaumi kuma bi Misra buyutan, wato ku koma da mutanenku da suke bin ku ɗin nan suka imani da ku, ku koma ku yi zaman ku a cikin birnin Misra, cikin gidajen Misra, ku je ku zauna a can. Waja'alu buyutakum qiblatan, ku sanya gidajenku su zamanto abun misali, ku sanya gidajenku ya zamanto gidaje ne wato waɗanda kowa zai fuskanta idan yana so ya yi imani. Ku sanya gidajenku su zamanto nan ne ƙibla, nan ne santa na da'awa, nan ne matattaran mumunai, nan ne maɓuɓɓugar da'awa. Wa aqimus salata, kuma ku riƙa tsaye da sallah kuna kulawa da ita. Wa bashiril mu'minin, kuma ka yi albishir ga mumunan nan ya Musa da suka yi imani da kai, ka musu albishir cewa nasarar Allah tana dab da su, halakar da maƙiyanku yana kusa, nasara da ɗaukaka da izzan nan da na ce tana dab da shafansu, ka musu albishir kawai ya Musa. Wa ƙala sai da suka koma Misira suka zauna abunsu, suna da'awa, suna sallah, suna harkokinsu, amma duk da haka Fir'auna da mabiyansa fa ba su daina tsangwamansu ba. Kullum azabtarwa, kullum cin zarafi, kullum wulaƙantawa, kullum yanka ‘ya'yansu, kullum gashi nan ba su daina ba, har ta kai ga abu ya ƙure, ya ƙure, ya ƙure, Annabi Musa ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Wa ƙala Musa, Annabi Musa ya yi addu'a, ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita Fir'auna wa mala'ahu zinatan. Ya Allah, kai ne ka ba wa Fir'auna da mabiyansa da rundunansa da fadawansa zinatan, kai ka ba su dukiya, kai ka ba su abin ƙawa, kai ka ba su wato jin daɗin duniya, wa amwalan, ka ba su dukiya mai ɗimbin yawa, ka damƙa ta a hannayensu, fil hayati duniya, a wannan rayuwar tamu ta duniya. Rabbana, ya Ubangijinmu, gashi nan liyudillu an sabilik, gashi nan suna amfani da shi, suna ɓadda bayinka, suna ruɗin bayinka ya Allah, daga me? Daga barin imani, daga barin amsa kiranka. Yana yaudaransu, yana abin yana kiransu, yana ruɗinsu da dukiya da muƙami. Na ce ku dube mu, ku dubi dukiyan da muke da shi, ku duba irin cikin jin daɗi da muke da shi, ku dube ku, ku dubi yadda kuke, da abin da kuke gaskiya ne daga Allah kuke, Annabi Musa daga Allah, ai da kun fi mu jin daɗi. Ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyan, irin abin da su Abu Jahal suka faɗa. Ku duba mu da ku suwa suka fi jin daɗi, suka fi morewa, suka fi walwala. Yana ruɗin su ya Allah. To ya Allah ina roƙonka, rabbana, ya Allah ina roƙonka, itmis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyan nan nasu gaba ɗaya. Washdud ala qulubihim, Allah ka damƙe zukatansu, ka riƙe zukatansu, ta yanda fala yu'minu, ta yanda imani ma ba zai shiga zukatan nan nasu ba, hatta ya rawul azabal alim, har lokacin da za su ga halakansu su mutu su bar duniya.
Allah, na roƙe ka, Allah ka toshe zukatansu kar ma imani ya shiga. Sannan ya Allah, wannan ƙarfi da fawa da dukiya da mulki da ka basu, ya Allah ka shafe shi a bayan ƙasa gaba ɗaya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa, ƙala ya ce, ƙad ujibat da'awatu kuma, ya Musa da Haruna, na amsa addu'arku, na amsa muku, ni kuma ga sharaɗina, fastaƙima, ku daidaita kuma, ku bi tafarki madaidaici, kada ku yadda kuma ku shiga irin ɓarnan da suke suma. Wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun, kada ku yadda ku biye ma tafarkin waɗannan wanda ba su san makomansu ba, ba su san abin da zai same su ba, kada ku yadda ku biye musu. Wato wannan ayar izina ce, in musulmi yana son Allah ya ba shi galaba akan maƙiyinsa, in musulmai suna so su samu nasara akan kafirai, suna so su samu rinjaye akan kafirai, to musulman kada su haɗa kai da kafiran wajen ɓarna. Kada a same ka kai musulmi da kafiri a teburi ɗaya kuna shan giya. Kar a same ku tare kuna neman karuwai. Kada a same ku tare kuna almundahana da cin hanci tare. Kada a same ku tare kuna kidnapping ko kuna fashi. Kada a same ku. Allah yana ba musulmi rinjaye ne idan shi ya tsaya akan gaskiya tafarki madaidaici, shi kuma kafiri yana kan ɓata da ɓarna, to nan ne mai gaskiya yake cin nasara akan mara gaskiya. Nan ne madaidaici yake cin nasara akan wanda ya bauɗe. Nan ne na Allah yake cin nasara akan na shaiɗan. Amma ku zauna teburi ɗaya ku musulmai da kafirai ku sha giya tare, ku yi fasikanci tare, ku ci hanci tare, ku yi sata tare, ku yi fashi tare, kuna kidnapping tare, ku sha giya tare, duk wata ɓarna ku yi ta tare, kuma ku sa rai wai Allah ya ba ku nasara a kansu, Allah ba zai bayar ba. Sai dai Allah ya bar ku ku yi ta buguwa, ku yi ta buguwa, ku yi ta buguwa kawai, mai ƙarfi kawai ya ci nasara akan mara ƙarfi, ba taimakon Allah, ba hannun Allah a nan. To shi yasa Allah yake ce in kuna so in ba ku nasara akan maƙiyanku in hallaka muku su, to fastaqima, ku daidaita. Kamar yadda Allah ya ce fashkuruli fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni zan ambace ku, sannan ku gode mun, kada ku bijire mun. In kuna so in ba ku nasara akan kafirai kenan. Allah a take ce Annabi Musa qad ujibat da'awatu kuma fastaqima, ku daidaita, wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, kada ku bi tafarkin su na barna na shirka su ma, in ji Allah subhanahu wataala. Na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce da al'amarinmu ya zo, da halakar da Fir'auna ya zo, na umurci Annabi Musa alaihi salam ya fita da Banu Isra'ila da daddare dab da asuba, ya fita da su kawai su fita su bar garin Misra su tsallaka kogin Nilu. Allah ce wa jawazna bi bani Isra'il, sai muka tsallakar da Banu Isra'ila da suka bi Annabi Musa albahara, muka tsallakar da su kogin Nilu da suka tashi fitowa. Fa'atba'ahum fir'aunu, su kuma Fir'auna da rundunansa sai suka ji labari, suka samu leakage cewa Annabi Musa ai ya tattara Banu Isra'ila mabiyansa gaba ɗaya sun fice daga garin Misira, Egypt. Fir'auna hai ya fita ya bi su da shi da rundunansa bagayan da ta'addanci wa adwan da kuma fushi da ta'addanci da fushi da keta iyaka. Ya fito yana cizon yatsa, ido ya yi ja, zuciya ta ɓaci, yana tafarfasa, zai je ya halaka su ya share su kawai. Ya ce inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna jami'an hadirun. Ya ce waɗannan ‘yan tsirarun, ‘yan kyankyasai, ‘yan ƙwarin nan za mu je mu murƙushe su, sun dame mu suna fusata mu, za mu je mu murƙushe su, mu gama da su, mu shafe su a bayan ƙasa. Da wannan niyan Fir'auna ya fito. Da suka fito ya tarar da Annabi Musa gashi can dab da teku. Mutanen Annabi Musa suka ga ga kogi teku a gabansu, ga Fir'auna yana zuwa ta bayansu, ga runduna an tada ƙura, sama ta turnike kawai don yawan rundunan Fir'auna. Suka ce ya Musa inna la mudrakun, ya Musa Fir'auna fa ya riske mu, yau mun gama kawai. Annabi Musa ya ce kalla, ba za ta taɓa yiwa ba, Allah nan da muka nuna mun dogara da shi, kuka nuna kun dogara da shi, kun yadda da shi, kuka yi addu'a cewa kada ya sanya azabar ku a hannun waɗannan kafiran. Inna ma iya rabbi, yana tare da mu, zai sama mana mafita. Inna ma iya rabbi sayahdin, zai sama mana mafita. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa auhayna ila Musa, muka yi wahayi ga Annabi Musa, muka ce ya ɗau sandar nan nasa ya bigi wannan kogin. Da ya buge shi fanfalaka, kogi ya daddare ya tsatsage hanyoyi 12. Fakana kullu firqin kattaudil azim, kowane dunkule ruwa sai zamanto kaman dala dala kawai. Kai ga yashi nan kawai waje ya bushe, amma ga ruwa ya daskare gefe gefe kawai. Annabi Musa ya shiga da mutanensa suka tsallaka kawai. Hatta idza adraka al-gharq, Fir'auna da ya zo bakin koge ya samu mutanen Annabi Musa can tsakiyar tekun kawai. Shi da ya shiga yanzu sai da ya tsaya ya alfahari, da ya ga kogi ya dare, ya ce dole ma ai Allah da kansa ya zo. Da Fir'auna ya shiga yana kai daidai tsakiya inda ya hango Banu Isra'il, su kuma sun haye. Allah sai umurni teku kawai ya haɗe, ya haɗe gaba ɗaya. Shine Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharaqu, sai da Fir'auna ma malam ya fara shan ruwa, ya ga halaka, ya tabbatar zai mutu. Ƙala sai ya ce amantu, na yi imani yanzu, annahu la ilaha illa alladhi amana banu Isra'il, na yi imani cewa babu abin bauta da gaskiya sai wannan wanda Banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wato bai san ma sunan Allah ba kenan. Da ya san sunan Allah ya yi imani da Allah, da ya ce amantu annahu la ilaha illallah. Rashin kiran Allahu da bai yi ba shine ya hana shi. Ya ce wa ana minal muslimin, yau na musulunta. Ku duba mutum fa, tuntuni aka nemi musuluncin kaƙi, sai yanzu da zai mutu. Allah ce ah, al'ana al'ana, a wannan ƙurarren lokacin Fir'auna, rai har ya zo maƙogoro zai fita, ka ce ka yi imani, ka yi sallah kenan yanzu sai da ka ga mutuwa. Wa qad asaita, ka yi ta saɓa mana, kai ta saɓa ma ayoyinmu, kai ta bijire mana, mu bullo mata nan ka saɓa, mu bullo mata nan ka saɓa. Wa kunta minal mufsidin, Ka ci gaba, ka rayu akan barnanka kawai. Mun ƙi karɓan imani. Fal yawma nunajjika, yau za mu kuɓutar da kai, bi badanika, mu kuɓutar da gawarka, gangan jikinka, mu ajiye ta bayan ka mutu a gefen ruwa. Litakuna liman khalfaka ayatan, domin ka zamanto tarihi ga al'umman da za su zo bayan ka har ranar tashin kiyama, sai ka zamanto tarihi ga al'umma. Duk wani shugaba da yake so ya yi fir'aunanci da ɓarna da zalunci da kashe mutane da jiji da kai da girman kai da nuna an fi ƙarfi a saurarawa aya, ya zamanto wa'azi a gare shi, ka zamanto masa wa'azi. Duk mabiyan da suke bin wani Allah suna gani zai musu, zai tseratar da su, zai kare su, su gane cewa duk wanda karɓe ba Allah ba, ba za ka taɓa samun cin nasara ba. Mabiya su wa'azantu da mabiyan Fir'auna, shugabanni su wa'azantu da irin Fir'auna da shugabancinsa. Allah ce wa inna kathiran minan nasi, saboda haƙiƙa mafiya yawan mutane an ayatina laghafilun, wato ba sa yadda, suna rafkana, suna mantuwa da ayoyinmu. To wannan zai zamanto musu wa'azi. Da fatan Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Idan Allah ya raya mu ya kai mu gobe, insha Allahu zan ƙara bayani akan waɗannan ayoyin na halakar da Fir'auna a cikin ruwa, da me yasa imanin shi da kalmar shahadin shi bata amfane shi ba, za a ji insha Allahu tabaraka ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma ɓangaren tambayoyinmu na yau. Tambayoyinmu na yau ga su kamar haka. Tambaya ta ɗaya, mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin mijin da bai bawa matar shi haƙƙinta na aure? Zai iya wata 3 bai kusance ta ba, sai ya ce shi ba jarababbe ba ne, shi ba jarababbe ba ne. To a taƙaicen taƙaicewa, idan mace ba za ta iya jurewa ba, sai ta kai al'amarinta wajen magabata. Idan babu canji, ta kai kotu a raba auren. Saboda yana daga cikin haƙƙoƙin aure da manufofin aure shine kare mutunci da kare kai daga faɗawa zinace-zinace. Idan wannan auren ba zai ba da wannan manufar ba, ba amfanin auren ko ba amfani ci gaba da shi. Wannan shine, babu wani ɓoye-ɓoye a shari'an addinin musulunci. Shine in ba jarababbe ba ne, me yasa ya auren? Sai ya ƙyale ta ta je ta yi aurenta inda za ta samu kariya daga alfasha, shi kuma ya zauna abun shi tunda Allah ya shi ba jarababbe ba ne. Wannan shine, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Tambaya ta biyu tana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda baya wankan tsarki idan ya fitar da maniyi ba tare da yayi mafarki ba ko tunani na sha'awa, amma yana yin wanka na sabulu? To a fitar da shi maniyi ba tare da aure ba ko ba tare da mafarki ba bayi da kyau. Shine masturbation da turanci, mutum ya ta mutsutsuka da filo ko a gado har ya fitar da mani. Idan mutum sha'awa tana masa yawa irin wannan, mafitar shine mutum ya riƙa azumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ma'ashar shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj faman lam yastati fa alaihi bis-siyami fa innahu lahu wija'un. Ya ku taron matasa, wanda ya samu dama da hali na yin aure ya gaggauta yin aure ba tare da ɓata lokaci ba, wanda bai samu daman yin aure ba ya riƙa yin azumi. Azumin nan yana kashewa mutum kaifin sha'awa. Malamai suka ce duk wanda yake biyan sha'awar shi ba ta hanyar aure ba, ba ta hanyar kuma wata baiwa da ya mallaka ba, to yana ƙetare haddin Allah. Allah yana ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Wanda suke kiyaye sha'awarsu da al'auransu ba sa fasikanci, sai dai su taƙaitu kawai akan matayensu ko kuma bayi da kuyangi da suka mallaka. Fa innahum ghairu malumin.
Suka Allah ya ce wannan su ba abun zargi ba ne idan suna biyan sha'awansu ta wannan hanyoyi guda biyu, matan da suka aura ko bayi mata da suka mai da su sadaka. Amma famanibtagha wara a zalika, wanda ya nemi wata hanya ta daban ta uku ta biyan buƙata ba ta hanyar aure ko baiwa ba, to fa ula'ika humul adun, waɗannan su ne masu keta haddin Allah subhanahu wata'ala. Waɗansu malamai suka ce da mutum ya faɗa zina gara ya yi hakan, amma manzon Allah sallallahu ya nuna mana magani shine a yi abun nan, a riƙa yin azumi. Wannan kenan don ka san hukuncin shi masturbation ɗin kai, domin hukuncin wankan ne ya dame ka ba wancan aikin ba. To wanda duk mani ya fito masa, sawa'un ta hanyar jin daɗi al-mu'tad, kamar yadda mai ahalari ya ce, ta hanyar saduwa ko mutsutsuka ko kuma abin nan ko jima'i, to ko kuma ba ta wannan hanya ba, wajibi ne ya yi wanka. Wanka wajibi ne. Wanda duk bai yi wankan janaba da ba, duk sallolin da ya a wannan lokacin daga lokacin ba sa karɓuwa. Duk wata ibadan da ba ta yiwuwa sai da tsarki da janaba ba ta karɓuwa. Taba ƙur'ani ba zai yiwu a gare shi ba. Saboda haka mutum ya tuba ya gyara, ya gyara. Kake wankan sabulu baka na wancan ɗin, wancan zai kankare maka dattin janaba, wannan kuma ya kankare maka dattin dauɗa. Wannan shine Allah Ubangiji ya sa mu gane. Tambaya ta uku tana ce, assalamu alaikum malam, ina da ciki wata 8, amma Allah ya bani ikon yin azumi a hakan, sai dai in an sha ruwa ba na iya yin sallan asham, sallan farilla kadai nake iya yi. Ya matsayina yake a Ramadan? Babu komai, tunda ba kya sallah sai ki zauna ki riƙa istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Ki ko kuma ki yi sallan a zaune kina nunawa da kai kawai, ruku'in ki da kai, sujadan ki a kai da kai kawai, nuni kike yi kawai, ki dan yi na filfilu gwargwadon abin da ya samu insha Allah tabaraka ta'ala. Idan ba za ki iya a tsaye ki yi ruku'i ki ɗago ki zauna saboda girman cikin da wahala da kuma lagwanta ki da shi azumi yayi, sai ki a zaune. Sallan nafila ya halatta a yi ta a zaune, ana nuni da kai kawai. Ki yi nuni da kai na ruku'i, ki ɗago, ki yi nuni da kai a matsayin sujada. Duk Annabi sallallahu yana yi wannan. Sallan dare ya halatta a yi su a zaune gaba ɗaya, ya halatta a yi su a tsaye gaba ɗaya, ya halatta a haɗa a zaunen kuma a tsayen, a fara su a zaune a ƙarasa su a tsaye, duka ya halatta. Allah Ubangiji ya albarka ya sauke ki lafiya. A tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, macen da jini ya ta zubo mata har tsawon sati 2 saboda ciwon mara, amma tana da juna biyu, ya za ta yi a sallah da azumi? In dai ciwo ne, jinin ciwo ne, ana kiran shi istihala. Wannan jinin ba zai hana azumi ba kuma ba zai hana sallah ba. Sai mace ta riƙa tsarki, ta riƙa kunzugu yadda za ta tattala jinin ba zai bi ya zubo ya bi jikinta ba. Wannan shine abin da za ta yi, domin ba jinin haila ba ne, ba nifasi ba ne, jinin istihala ne. Da fata Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم رب الناس اذهب البأس واشف وانت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي جميع مرضى المسلمين. اللهم اشف جميع مرضى المسلمين. Allah ka ba ‘yan uwa musulmi lafiya. Allah ka yaye annoba da bala'i da ya addabi ‘yan uwanmu a Kano, ta yi tsananta a Kano da Lagos da kuma Abuja da kuma Sokoto da Katsina da Jigawa, wuraren da suke fama da ita Allah ka yaye musu. Wuraren da bata yi tsanani ba irin su Kaduna da waɗansu wurare, Allah mun roƙe ka, Allah ka tsare ka taƙaita ta. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya, ka ba shugaban ƙasa nasara, ka ba wa gwamna nasara, ka ba gwamnoninmu na arewa da na ƙasar nan gaba ɗaya nasara. Allah ka yi wa ƙasarmu Najeriya albarka, kudancinta da arewacinta, yammanta da gabashinta da tsakiyarta, Allah ka musu albarka, ka kare mutuncin ɗan Najeriya. Allah ka ƙarfafa wannan ƙasa tamu a fuskan tattalin arziki, ka ba mu zaman lafiya, ka yaye mana Dukkan bala'i da fitinu irin na garkuwa da mutane da sace-sacen mutane da na fashi da duk wani barna, ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma kullana wala tukun alaina wansurna wala tansur alaina wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.